Hukumar Hana Sha da Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta ce ta samu nasarar kama hodar iblis da tabar wiwi da aka shigo da su ƙasar nan daga ƙasashen Brazil da Canada a biranen Enugu da Lagos. Kakakin hukumar Femi Babafemi ya bayyana haka a jiya Lahadi a cikin wata sanarwa, inda ya ce hukumar ta kama ƙwayoyin tramadol miliyan 1.700 a birnin Legas, tare da kama mutanen da ta daɗe tana nema a jihohin Osun da Kano da Ondo da Edo da Abuja. Babafemi ya ƙara da cewa daga cikin nasarorin da suka samu a baya-bayan nan, jami'an hukumar da ke aiki a filin jirgin saman Enugu da tashar jirgin ruwa na Tin Can da ke Lagos sun daƙile yunƙurin shigo da kilogiram 126.95 na hodar iblis da tabar wiwi ƙunshe cikin kwalayen ganyen shayi da ababen hawa da aka so shigowa da su daga ƙasashen Brazil da Canada. Har wa yau, a filin jirgin saman Enugu, an kama wani fasinja mai suna Eze Christian Ikenna, mai shekara 42, da ya shigo ƙasar nan daga Brazil a ranar 20 ga watan nan, bayan da aka binciki jakar da ya zo da ita aka samu hodar iblis da ta kai nauyin kilogiram 16.